Barkanku da zuwa Jarumar Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 28. A ɓangaren baiwar Allah Naila kuwa da kukanta ta nufi bedroom ɗinta, tana mai zama ta dafe kanta da ya sake ɗaukan zafi. Kanta gaba ɗaya ya gama kullewa da kalaman ya AA ɗin. Ta same shi a ɗakinsa, to me zai mata? Me hakan ke nufi? Wani irin matsanancin tsoro ne ya sake shiganta lokacin da wani tunani ya haska cikin kwanyanta. Ta yi saurin rintse ido tana sake fashewa da kuka, sai dai gargaɗinsa na haskawa cikin kanta ta yi saurin tashi tana haɗa ƙafafu ta isa closet, wai ko za ta samu wasu kayan da suka fi wannan ɗin mutunci, amma ina, wannan na jikinta dai su ne mafi dama-dama. Sai kawai ta yanke shawarar saka wani doguwar rigar material mana nauyi, dan zuciyarta ya gama bata shiganta ne ya dasa wani abu a zuciyarsa wanda bata fatan haka ya kasance, domin har yanzu bata ganin komai a idanuwansa da ya wuce abin da dai ta saba gani. A ɗazu ne kawai ta yi katarin ganin haskawan wani abu mai kama da kallon tausayi da kulawa daga gare sa. Wani hijab ta sanya, bata ko sake neman saka turare ba, wanda ya kama fatar ta da wanda ya manne a suturunta baki ɗaya. Haka ta ɗauki fan ɗinta ta fice ta nufi sashen sa, zuciyarta na ci gaba da tsitsinkewa. Ta fi mintuna 5 tsaye a bakin ƙofar shiga bedroom ɗinsa, tana tunanin ta yadda za ta shiga ta same shi kafin ta yi ƙarfin halin murɗa handle ɗin ƙofar. Bakinta na rawa ta yi sallama tana mai ja ta yi tsaye daga bakin ƙofar ba tare da gangar jikinta ya shiga cikin ɗakin ba. Sam ba ta ji alamun an amsa sallaman nata ba. Hakan ya sa ta yi ƙarfin halin leƙa kanta cikin ɗakin cike da tsoro, tamkar wata mara gaskiya. Ido huɗu suka yi da AA Mai Nasara da ajiye wayarsa kenan ya ji murɗo ƙofar da Naila ta yi. Hakan ya sa shi kafe bakin ƙofar da kallo. Shi dariya ma ta so bashi, amma ya kanne yana sake haɗe face. Ya aika mata zazzafan hararan da ya sa Naila ta yi saurin janye idanuwanta. Hawaye na fara silalowa daga idanuwanta. Jikinta ya kuma ɗaukar rawa kamar yadda zuciyarta ke rawa. Shi ma ba za ki shigo ba, ni kike jira in zo in shigo da ke ko? Da kakkiyar muryar AA Mai Nasara ya daki kunnuwan Naila. A kausashe hakan ya sa ta saurin taka ƙafafuwanta zuwa cikin ɗakin. A bakin bed ɗinsa ta tsosa na mazaunanta, sam ta kasa kallon inda yake zaune, ya kafa mata idanu yana mamakin ƙarfin halinta na sauya shiga daga kayan bacci da ta sanya, ya tada kwaɗayinsa zuwa waɗannan kayan da yake hangowa a jikinta. Jiya ransa ya sosu, tashi ya shi ma ya nufi toilet ba tare da ya ce da ita kanzil ba, har ya fito inda ya bar ta bakin gadon nan ya same ta, har kuma lokacin hawaye take tana ajiyan zuciya kamar wacce aka ce uwarta ta mutu. Ya mata kallo ɗaya yana ɗauke ganin sa a kanta, yake furta, "Tashi ki ɗaura alwala, idan kuma kina da ita ki taso mu yi sallah." Yadda Naila ta ji amon muryar nasa ya fito a kausashe sa ta duba inda yake tsaye. Gaban sallaya yana sauke hannun rigar jallabiyan da ya ɗage garin yin alwala. Wasu hawaye suka sha ta yi saurin ɗauke kai ganin wani mugun kallo da ya jefe ta da shi. Babu shiri ta miƙe tana bin hanyar toilet ɗin. Ƙafafuwan ta wani harɗewa suke kamar za ta kifa. Tana jiyo uban tsakin da ya ja kafin ta shige. Bata jima ba ta fito ɗaure da alwala, ta ƙasa take da kanta, bata so su haɗa ido. Shi ya za su sallah raka'a biyu. Bayan sun idar ya kai hannu ya dafa kanta. Yayi duk addu'a da suka dace kamar yadda na kawo a sashen amarcin ta Rauda. Fuskar nan ta yi sosai yana jefa mata tambayoyi da suka shafi addinin ta. Kuma kamar yadda ya zato hakan ne ya kasance. Naila bata fara tambaya ko ɗaya ba, duk da cewa tana cikin tsananin ruɗu da tashin hankali. Abin da zuciyarta ke haska mata yana shirin wanzuwa a tsakaninta da mutumin da ke gwada mata tsana tun fil azal. Bayan ya kammala tambayoyinsa ne ta ga ya tashi ya fice. Hakan ya sa ta sake takurewa nan bisa sallaya da take kai, bata da alamun ko da motsa daga wajen. Yayi Mai Nasara ya dawo ɗauke da goron fresh milk da cup guda biyu. Ya ajiye a gabanta yana mai zama kusa da ita da idanuwansa kanta ko kunya. Shi zuba madaran cikin cup ya miƙa mata yana tsare ta da idanuwansa da ke sake rikita ta. Naila hannu na rawa ta amshi cup ɗin tana satan kallon sa. Ya balla mata rara yana faɗin, "Bar kallo na da waɗannan idanuwan, kuma wallahi kin ji na yi rantsuwa idan kika kuma bari na sake miki magana akan waɗannan hawayen da kike zubarwa, sai na canja miki kamanni a daren nan. Abin da baki so ne kuma sai ya faru, in ga mai hana aukuwansa." Naila ta yi saurin sadda kanta, wani kuka na son tawo mata, amma dole ta haɗiye sai koma na zuci mai asalin cin zuciya da azaban tukuki. Sassayen fresh milk ɗin da ta kai baki ta kurɓa ya ratsa makoshinta, shine ya ɗan sanyaya zuciyarta. Kurɓa biyu ta yi za ta ajiye kwaf ɗin. AA Mai Nasara da ke faman dubanta ya ɓalla mata rara yana faɗin, "Kwaf ɗin kawai nake da buƙata." Babu shiri Naila ta shanye cikin kwaf ɗin da ya zuba mata, sai faman nishi take. Ta ajiye kwaf ɗin tana ƙoƙarin maida wasu zafafan hawayen da suka taho mata. Ta rasa wani irin tsana ce ya iya mata da yake jin daɗin azabtar da ruhinta da duk irin kalan muguntar da ya so. Ta saddakar yau Allah ne kawai zai ƙwace ta daga hannunsa. Kwashe kwaf ɗin da suka bata yayi ya fice da su. Bai jima bai dawo ya nufi toilet. Duk Naila na zaune bata motsa daga inda Take ba. Ko da ya fito, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa daga gare ta, ya nufi wajen bed yana cire jallabiyan jikinsa, ya rage daga shi sai three-quarter iya gwiwa. "Malama, sai ki tashi ki wanko baki ki rage min hasken lantarki, zan kwanta." Naila ta tashi cikin sanyin jiki ta nufi toilet ɗin ta yadda ya ce. Ko da ta fito ta rage hasken ya koma mai duhu, sai ta nufi sofan da ke ɗakin ta yi zaune tana zuba uban tagumi. Da hannu biyu ran AA Mai Nasara ya kai kololuwa wajen ɓaci da abin da yake kallon tsagwaron rainin wayo ne Naila ke gwada masa. Koko tana nufin duk abubuwan da suka wanzu a yanzu bai sa ta gane inda ya dosa ba ne. Cikin tsawa yake faɗin, "Idan kika bari na sake furta ko da kalma guda a kanki, akan kyawu garin nan, sai kin ga abin da zan yi da ke." Naila kanan ta miƙe, jiki na ɓari, ta nufi bed ɗin ta can ɗaya da gefen, tana ƙoƙarin hawa bed ɗin ta sake jiyo tsawansa yana faɗin, "Da wannan uban hijab ɗin da ke jikin ki ke nufin zaki kwanta? Ko da wannan kayan da ke jikin ki ke nufin zaki kwanta? Dalla malama, ki cire waɗannan kayan. Ke minti 2 ma na baki. Ina son ganin ki naked, bana kwana da mace da kaya a cikin ta." Kuka kawai ne da fashe da shi, jikinta na wani irin tsumi. Cikin kalamansa na neman zauta kunyanta. Wannan irin dare ne da ke fuskanta yau. Ta tambayi kanta tana jin wani sabon kukan na ƙwace mata. Ganin yayin ƙura zai miƙe sa jikinta sake ɗaukar rawa, babu shiri ta shige sun ce kayan jikinta. Sai dai kawai ta cire rigar, ta kasa cire bra da pant ɗin. Sai ta yi tsaye, jikinta na faman girma kamar na mazari. AA Mai Nasara da ya kafa mata ido yana sauke ajiyar zuciya da sauri, sai ya samu kansa da birkitawa isa gare ta. Bai jira kuma bai jawo ta zuwa jikinsa, jikinsa har wani irin rawa yake kamar wanda ake kaɗawa gangi. Shi ya ida cire mata abin da ta sa kasa cire su, ya ja duba ta rufe su. Yana jin yadda ƙirjin nan da ke faman bugu kamar zai zo waje. Bakinsa ya kai kunnuwanta. Naila ta rintse ido, ji take kamar za ta shiɗe. Wani irin shiɗewar murya yake faɗin, "Relax please, duk rawan jikin na menene?" Kafin Naila ta yi wani yunƙuri sai jin bakin sa ya lalumo nata. Karo na farko da hakan ya faru a tarihin rayuwarta. Nan jinin jikinta ya sake ɗaukan sabon rawa yayin da AA Mai Nasara ya sake shigar da ita cikin jikinsa. Sauran abubuwan da suka biyo baya alƙalamin ɗan sabo ba zai iya rubuta ba. Abu ɗaya na sani shine a wannan daren ne alƙawarin Allah da babu mahalukin da ya isa hana aukuwansa ya cika. A wannan dare ne duk wani ƙaddara da Allah ya nufin wanzuwansa cikin duniyar Naila ya wanzu. Ƙaddaran kawar da burinta da AA Mai Nasara yi ba tare da shaƙuwa ko soyayya sun haɗu da juna ba. Sai don a lokacin a kuma wannan dare ne dai Allah ya alƙawarin za a kawar da burincin ko da so ko babu. A cikin wannan dare ne AA Mai Nasara ya bambance tsakanin fari da baƙi, ya kuma bambance tsakanin aya da kuma tsakuwa. A cikin wannan dare ne Anwar Mai Nasara ya shiga cikin wata iriyar duniya ta kafa sashensa da tsinkayensa babu ba su taɓa hatsuwa su masa zai shiga ni'imtacciyar duniya irinsa ba. Cikin wannan dare ne da ya kira da farin dare mai tarin alƙawari ga ransa, ya gane cewa kowane bawa da irin baiwansa, tabbas ya amince ne da daban ce a cikin mata. Kuka take tun tana yi da muryar da ke fita har ya koma sai dai zuban hawaye. Daga baya ma sai hawayen suka kafe, ta koma ajiyan zuciya. Jikinta ya wani irin mugun zafi, kanta jinsa take kamar zai rabe gida biyu. Ta ci uwar wahala a hannunsa domin duk yadda ya so binta hankali ya kasa. Duk yadda ya so ya controlling kansa a gare ta abin ya cira, domin shi kansa rasa gane kansa yayi. Ko a yanzu da komai ya lafa, kankami take a ƙirjinsa kamar mai gudun kar wani ya zo ya ƙwace masa ita. Kamar yadda take ajiyar zuciya haka yi Mai Nasara ke jin wasu hawaye na da na sani da kunyar idanun Naila na zuba daga cikin idanuwanta. Wani irin abu yake ji na ratsa bargonsa zuwa ilahirin jini da tsokar jikinsa. Zafin da jikinta ke sake ɗauka ne ya sake jefa zuciyarsa cikin tsananin tausayinta. Ba ƙaramin juriya ta nuna masa ba, shi ma ya ga matuƙar ƙoƙarinta. Hankali ya zame ta daga jikinsa, yana jin yadda jikinsa ya saki gaba ɗaya, sai numfashi take saukewa a hankali na wahala. Ga ajiyar zuciya irin na wanda ya ci kuka ya gode Allah da take saukewa. Toilet ya nufa ya fara tsarkake jikinsa kafin ya haɗa mata ruwa ya fito su bathroom ɗin. Duk yadda Naila ke kuka da magiya cikin tsananin galabaita, bai sa ya Mai Nasara ya ɗaga mata ƙafa ba sai da ya tabbatar ya yi mata duk wani abin da ya dace. Ba ta da ƙarfi ko na sisi da za ta iya hana shi hakan. Sai uban ruwan da hawaye kawai da take yi. Sam kuma ta ƙi dubansa ko sau ɗaya saboda yadda zuciyarta ke jin matuƙar zafinsa da wani irin kunya da ya gama kassara ta. Ganin rashin tausayinsa a kanta take tana masa kallon mutum mara tausayi. Uwa uba tana mai jin tsananta cikin ƙasan zuciyarta na raba ta da rashin ta hanyar nuna fin ƙarfi da rashin tausayi a gare ta. Har ya rufa mata tawul ya sake ɗaukan ta ya fice da ita daga bathroom ɗin. Ta ki buɗe idanuwanta da ke rintse, ruwan hawaye na kwarara wanda AA Mai Nasara ke jin zafin zuban su har cikin zuciyarsa. Bisa sofa ya shimfiɗe yana mai zuwa ya yaye zanin gadon da ya ɓace soya da ƙarfin kai. Ya fice da sauri don haɗo mata tea ta sha maganin da ya fiddo sa inda ya tanada don ajiye magungunan da ya san za su yi amfani a irin wannan situation ɗin da suke ciki. Ko da ya dawo, da ƙyar ya lallaɓa Naila ta sha tea ɗin, ya bata tablet ɗin da za su taimake ta haɗe da paracetamol, ta koma ta kwanta tana ci gaba da sauke ajiyan zuciya. Ko kaɗan rawan jikin da yake nunawa baya burge ta, sai ma haushi da tsanansa da take ji na tasowa daga ƙasan zuciyanta.
Gadon ya yi bayan ya dire kwaf ɗin hannunsa yana duban agogo. Ƙarfe 4:30 na dare yake wannan hidima. Naila na jin hannuwansa cikin ta saki kuka, yayi saurin kai bakinsa ya ɗina. Jima ba izari. Na yi nadama Naila, please ki yafe ni ko don darajar uwata baby. Kukan da Naila ta sakar masa ne mai katse magiyansa ya shiga lallashinta duk da dukkan kalaman da yake ji a ransa za su yi tarihi a zuciyar Naila, sai dai bai sani ba dukkan abin da yake ninka haushi da tsananta yake a cikin zuciyar Naila. Domin abu ɗaya zuciyar take fassara tarin kalamansa da magiyansa da su shine na yaudara ne, domin ba ta jin wanda ya tsane ka zai dawo lokaci guda ya ce zai so ka farat ɗaya. Har bacci ne nasarar sace Naila a mai nasara bai ba ta damar rabuwa da jikinsa ba, shi ma sake gangame ta yi. Washe gari sun makara sosai idan 6:30 7 saura AA mai nasara ya fara farkawa. A hankali ya zame Naila jikinsa yana toilet ya so tun a daren ya tsarkake kansa, hakan ya sa alwala kawai ya ɗauro. Bayan ya bi buƙatarsa ya fito ya nufi sallaya da ke shimfiɗe ya ba da fari. Azkar kawai ya yi da addu'o'in da suka samu na nuna ɗimbin godiya ga mahaliccinsa da ya azurta shi da mace irin Naila mai tarin baiwan da bai gaskata tana da su ba sai a jiya da suka zama abu guda. Da ƙarshe mai iyayensa addu'a kyakkyawa da suka zama silan sada shi da farin cikin da ya kwankwada jiya, yake kuma faman ya dawwama yana kwankwada har ƙarshen rayuwarsa. Tashi ya nufi bed ɗin don tashin 'yan rigimar tasa Naila da ke faman bacci, amma ƙaramin bakin nan a tunzure alamun bata jin daɗin baccin. A hankali yake tashin ta yana shafa face ɗinta har ta buɗe idanuwanta a kansa. Mai da idanuwanta za ta kulle, saurin kai hannu ya rago ta gaba ɗayanta zuwa jikinsa yana faɗin, "Wake up baby, time ɗin sallah na tafiya, daure ki yi sallah sai ki koma baccin ki." Tuni Naila ta wartsake jin muryar AA mai nasara cikin wani irin tausayin voice da ke nuna tsantsar kulawa da shauƙi. Wani abu ya tokare zuciyarta, ta yi saurin sauke idanuwanta tana ƙoƙarin zamewa, sai ya hana ta damar hakan, sai ma ɗaukanta da ya nufi toilet ɗin da ita, sai da ya sake sa ta shiga sannan ya fito don ya bata waje don yin alwala. Yana zaune bakin bed ya tsira ƙofar toilet ɗin idanu. Naila ta fito sanye cikin kayansa da ya saka mata daren jiya. Wani mugun kyau ya ga ta yi masa ba kaɗan ba. Cukurkuɗaɗɗen gashin ta da rage mata danshin ruwa jiya da tawul yake kallo yadda suka hargitse. Kan Naila ƙasa yake duk a hargitse. Kan Naila ƙasa yake duk yadda ya so sa da idanu ta ki bashi daman haka. Hannu ya kai ya ɗauki hijab ɗinta ya nufe ta da shi. Bai jira komai bai sanya mata tare da jan hannunta zuwa kan sallaye. Yana tsaye ta da sallan kafin ya bar wajen ya koma bakin gado ya zauna idanuwansa a kanta. Har ta dare yana kallon ta, ta ɗaga hannu tana addu'a. Hawaye na bin face ɗinta. Duk sai ya ji ya muzanta, wani irin tausayi da tsanan kansa akan yadda ya mata suka kama shi. Dole ya san yarinyar nan za ta zarge sa akan shi mugu ne a gare ta mai tsananin son kansa. Sai dai da zama buɗe heart ɗinsa a yanzu ta ga yadda azabtaccen soyayya ta yi ma zuciyarsa mugun kamu. Wataƙila za ta yafe masa dukkan kurakuransa na baya da nuna mata tsana da ya ta yi. Akan idanuwansa ta miƙe ba tare da ta nemi cire hijab ɗin jikinta ba, ta nufa hanyar ficewa daga ɗakin nasa baki ɗaya. Idanuwansa akan yadda take tafiya a hankali, alamun dai ta ji canji a jikinta sosai. Sai dai hankalinsa kwance yake don ya san bai ji mata ciwo bai ji har ta fice ya kasa koda motsawa bare ya hana ta yin hakan kamar yadda zuciyarsa ke so. Sai da ta fice sannan ya iya maida idanuwansa ya limshe yana faɗin a fili, "Allah ka ba wannan yarinya haƙuri akan kuskuren da na aikata mata, ka bani ikon sanya rayuwata cikin farin ciki yadda ka jarabi zuciyata a kanta, ka sa ta so ni nan kusa ko da kwatan yadda nake jin ta a zuciyata a yanzu ne, ya hayyu ya qayyum." Yayi mai nasara ya ƙare addu'an yana koma ya kwanta rigingine tare da limshe idanuwansa yana tuno daren su na jiya shi da Naila. A ɓangaren Naila kuwa, ko da ta isa bedroom ɗinta, gado ta faɗa ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Duk da take ƙoƙarin danne tsanan AA da ke taso mata ta gaza sosai, zuciyarta ke zafi kan abin da ya mata, duk da ta san haƙƙinsa ne ya amsa da addini ya halasta masa, sai dai tana ji a zuciyarta shi mugu ne mai tsananin son kansa da son cutawa a rayuwarta. Ta jima tana kuka kafin ta rarrashi kanta, ta tashi don sauya kayan jikinta, ta cire nasa. Ko da ta zura kayan baccin da ta cire jiya, sai ta koma ta kwanta. Wannan nauyin bacci ne ya sake sace ta. Bata tashi ba sai wajen 10:30. Wani wankan da sake yiwa bayan ta sake shiga ruwa kamar yadda ya ɗin ya mata sosai, ta sake jin jikinta ya warware. Sai dai abin da ba a rasa ba sun ciwon kan da zazzaɓin sun kama gaban su. Domin maganin da ya bata masu ƙarfi da kyawu ne. Tunanin shiga kicin ɗin don haɗa breakfast sallin bayan Allah da ke ƙarƙashin ta ya faɗo mata. Da fice a gaggauce bayan ta shirya kanta cikin riga da siket na atamfar Holland lemon green da red da ya mugun yi mata kyau. Gashin ta da ta saka hand dryer ta gyara shi, ta ɗaure shi zuwa baya. Ɗaurin ta na ture ka gaskiya sai shine akan ta, sai fitar da sassanyen ƙamshin ta take. Ko da ta fito ko ina fes yake, sai tashin ƙyalli Duka fuskan suke. Alamun tuni suna ja sun yi aikin su. Ta nufi kicin ta same su suna kan goge island ɗin. Kicin ɗin suka kwashi gaisuwa, ta amsa cike da fara'a da kulawa kafin ta fara aikin ta. Irish da plantain ta soya, ta yi liver sauce, ta soya egg, ta dafa ruwan tea, ta shirya komai inda ya kamata. Ta shirya na Huda cikin basket ta bawa Zulfa don kaiwa sashen Huda. Sai da ta haɗa na cin mutum ɗaya ta shirya bisa tray da duk abin da za a buƙata. Ta kai dining ta ajiye. Ko da ta dawo kicin ɗin, zuba wanda za ta ci ta yi kaɗan cikin plate, ta haɗe tea ta ɗaura a ƙaramin tray, ta nufi bedroom ɗinta. Da shi ta kulle har da saka key don bata buƙatar sake kallon ko da fate ɗinsa ne. Sai dai tana zama tunda ta yi mantuwan maganin malam wanda saura kwanaki 2 ta gama nata. Shi ya AA ne, sai nan da 3 days zai gama nasa. Kamar ta share sai kuma ta fito don ɗaukan maganin. Tana yin komai cikin sauri-sauri ne don kada ya fito ya riske ta. Ta juya don komawa ɗaki riƙe da kwaf ɗin a hannu. Ta jiyo takun takalminsa, alamun ya fito. Hakan ya sa ta yi saurin ƙarasa shigewa ta mai da ƙofar ta rufe. Eh, Mai Nasara ya ga wucewanta, maimakon ya nufi dining area sai kawai ya nufi hanyar ɗakin nata. Jin ƙofar a rufe ba shi matuƙar haushi, amma sai ya danne yana ji fushi ba nashi ba ne a yanzu. Duk da baya ji zai iya jure zub da girmansa wajen binta yana lallashi don kawai ya amshi abin da yake halalinsa ne. Doki ya shiga da ƙarfi kafin ya ɗaga murya a kausashe yana bata umarnin buɗe ƙofa. Naila da yake tana mugun tsoron sa, gashi abin da ya shiga tsakanin su sai ƙara mata mugun tsoron sa. Babu shiri ta je ta buɗe masa ƙofa, tana mai juyawa ta fara taku don komawa inda take zaune a da tana kalaci. Taku biyu, a na uku AA Mai Nasara ya cin mata a bazata. Naila ta ji hannuwansa cikin nata. Jinta ya mugun bugu, ta yi saurin ɗaga kai ta dube sa. Ya jefa mata harara yana wani ɗage mata gira ɗaya. Face ɗinsa babu wani walwala kamar koyaushe. Hakan ya sa Naila saurin mai da kanta ƙasa har suka isa inda ta taso ya zaunar da ita shi ma. Yana zama dab da ita, jikinsu na gogan juna. Ya yi masifan kyau cikin shigar da ke jikinsa na manyan kaya. Muryar tana rawa take gaida shi da faɗin, "Good morning ya AA." "Morning my baby, ya jikin naki?" To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.